إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Jumadal Al'akhira, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya. Bayan ka san mecece hanya madaidaiciya, kuma dole ka san hanyoyi na bata, domin sai ka san su ne sannan za ka guje wa fadawa cikinsu. Sannan ba za ka iya gane shi kansa tafarkin gaskiya ɗin ba sai ka gane tafarkai na bata. Hanyar gaskiya guda ɗaya ce, inna haza sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan tafarki na ne madaidaici, ku bisa ku bi shi a miƙe yake. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi hanyoyi na bata, to za su rabe ku daga barin hanyar Allah subhanahu wataala. To wannan hanyoyi na bata dole mu san su, don suna da yawa kuma sun kutso cikinmu ba ƙaƙƙautawa a halin da muke ciki a yanzu. Suna karkatar da mutane daga tafarki madaidaici. To shine Ibn Taymiyya a wannan littafi yake karantar da mu duk wasu gurɓatattun aƙidu na ɓata da aka shigo da su da sunan musulunci, don mutum ya san su ya guje musu. Idan ka gane wannan hanyar ɓata ce, wannan hanyar ɓata ce, to tsaka-tsakiyan shine daidai. To muna fasali da yake magana akan as-sama, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasali da yake magana akan sauraro. Wasu aƙidu da aka samu na sufaye waɗanda suka yalwata sauraro, suke ganin halaccin sauraron kowace irin magana ce. Duk wata magana da duk wani sauti ya halatta ka saurara. Wajen biyayya ne sai aka ce ka bi mafi kyau. Suka yi hujja da faɗin Allah, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Waɗanda suke sauraron magana sai su bi wanda yake mafi kyau. To da wannan suka halatta sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, waƙoƙin bege, kasidu da sauransu, har ma suke fifita su akan sauraron karatun Alkur'ani. Kuma ina abubuwa suka zo suka yi ta shagaltar da mutane daga karatun Ƙur'ani. Mutumin da ya tasirantu da bid'a ta sufanci, za ka samu yadda yake martaba karatun diwani ko yake martaba karatun tani'a ko alburda ko ishiriniya, baya girmama karatun Ƙur'ani irin wannan. Za ka ga idan sun zo karatun Alƙur'ani an fi sa rashin ladabi, ana wani jijjiga, ana wani menene, ana sa wasa ciki. Amma in an zo karanta waɗancan kasidun sai ka ga an fi natsuwa, an fi bawa abin muhimmanci. Idan aka ajiye diwani za ka ga sama da mutum 100 sun zagaye, kowa ya iya. Amma idan aka ajiye Alkur'ani musaffa, za a yi musaffa, zaga duk an watsi, yan ɗaiɗaiku ne za su iya karanta Ƙur'ani. Waɗancan waƙe-waƙen da sauransu duk sun ɗauke hankalin mutane daga iya karatun Alkur'ani. Shaɗan ya yi amfani da wannan ya kautar da mutane daga Karatun Alkur'ani da jin daɗin Alkur'ani da jin ɗanɗanon Alkur'ani, domin duk wanda yake jin ɗanɗanon wa'annan waƙe-waƙen a zuciyarsa, to ba zai ji ɗanɗanon Alkur'ani, kuma ba sa haɗuwa da Alkur'ani. Dole ɗaya ya fitar da ɗaya. In Alkur'ani ya fi ƙarfi, zai kori wannan waƙe-waƙen. In kuma su suka fi ƙarfi, za su kori Alkur'ani, amma ba sa zama tare a cikin zuciya ɗaya. To shine Ibn Taymiyya yake dawo da mu kan hanya cewa wannan abin da suka yi na yalwatawa a wajen abin da yake da alaka da as-sama, ya ce kuskure ne ta fuskoki da yawa. To darasin da ya gabata mun karanta fuskan farko da malam ya kuskurantar da wannan abin da suka yi na yalwatawa a cikin abin da yake da alaka da as-sama, a inda yake wa shi Kushairi raddi, a inda yake cewa wannan lamun ɗin da ta zo a cikin faɗin Allah ta'ala, allazina yastami'una alqawla, wannan al ɗin, wannan lamun ɗin da yake cewa litta'mim ce wal istighraq, ta zo da litta'mim. Nan waje suna hayaniya da yawa, nan waje suna hayaniya da yawa, su yi haƙuri. Waga ƙofa ku rihe mana ita kuma, da Allah ku rihe waga ƙofa, ku rihe ƙofan nan. Haban sai ka ce tasha, kamar ana karatu tsakiyan tasha. Haba. Haba. In baka so ka bari mai so ya saurara mana. Kushairi yake cewa wannan alif ɗin ko wannan lamun ɗin da ta zo a cikin allazina yastami'una alqawla, wannan al ɗin, wannan lamun ɗin, ya ce lil ta'mim ce wal istighraq. Ibn Taymiyyah ya ce wannan maganan tashi kuskure ne ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko da mun karanta ta, Ibn Taymiyyah ya ce anna Allah la ya'muru bi istima'i kulli qawlin bi ijma'il muslimin. Allah babu inda yayi umarni, babu inda Allah yayi umarni cewa a saurari kowace magana. Babu inda Allah ya ba da wannan umarnin ko kuma manzon Allah ya ba da wannan umarnin cewa a saurari kowace irin magana. Wannan kuma bisa ga ijma'in musulmi, duk wani musulmi ya yarda da haka. Balantana a ce wannan lamun din lil istighraq ce. Musulmi kowa ya yarda akwai maganganun da bai halatta a saurare su ba. Musulmi kowa ya yarda akwai maganganun da yake makruhi ne a saurare su, akwai maganganun da yake haramun ne a saurare su, akwai abubuwan da yake haramun ne sauraron su. Duk musulmai sun yarda da wannan. Malam ya kawo ayoyi da dalilai akan wannan. Alwajhu Thani, fuska ta biyu wadda ita ce za mu tashi kanta yau, shafi na 122, shafi na 122, nan daga sama zaka ga jan rubutu wannan. Alwajhu Thani, fuska ta biyu wadda malam zai rushe wannan magana da shi, shine annal murada bil qawli fi hadha al mawdi'i al qur'an. Abinda ake nufi da al qawl fi hadha al mawdi' a wannan gurin inda ayar ta zo, allazina yastami'una al qawla, abinda ake nufi da al qawl a nan a wannan gurin al qur'an, ana nufin al qur'ani. Al qur'ani shine al qawl a nan, allazina yastami'una al qawla, kamar ka ce allazina yastami'una al qur'an. Alƙaul abin da ake nufi da shi a wannan gurin shine alƙur'ani, kama ja'a zalika fi qawlihi, kamar yadda wannan ya zo a cikin faɗin Allah, wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Kuma haƙiƙa mun sadar musu da magana, ma'ana mun sadar musu da wahayi bayan wahayi, la'allahum yatadhakkarun, domin su yi tintintini. Ahlul kitabi an saukar musu da littafi bayan littafi, musulmi kuma an saukar musu da alƙur'ani, wahayi yana sauka wani bayan wani, wani bayan wani, domin su yi tunani. Suratul Qasas. Anan da Allah ya ce walaqad wassalna lahum alqawla, kaga duk an yadda cewa alqawla a nan ana nufin me? Ana nufin alqur'ani ko littattafan da Allah ya saukar daga sama. Yace fa innal qawla alladhi umiru bi tadabburihi, da haka alqawlu, maganan da aka yi umarni su yi tadabburinsa, da aka ce la'allahum yatadhakkarun, maganar da aka yi umarni su yi tadabbarinta, huwa alladhi umiru bi istima'ihi, shine maganar da aka yi umarni su saurara, wa tadbir, su yi tadbiri, su yi tadabburi, wa abanna wa tadabburi, su yi tadabburi a ciki, Wan nazari, su yi nazari a ciki, wal istidlal, sannan su kafa hujja da wannan maganan, wal itibari, su ɗauki darasi da lura, su ɗauki izina da lura a ciki, wal istima, kuma su saurara. Ita maganan nan da aka umarce su cewa su yi tadabburi, la'allahum yatadhakkarun, to ita ce kuma aka umarce su su saurare ta, su yi tadabburinta, su yi nazari a ciki, su kafa hujja da ita, su ɗauki darasi a cikinta, sannan kuma su saurare ta. Ya ce faman amarna bi istima'i kulli qawlin, to duk wanda ya umarce mu cewa mu saurari kowace irin magana, ba haram ba ne kowace irin magana ka saurara, wanda suka ba mu wannan umarnin, aw bi istima'il qawli alladhi lam yushra istima'uhu, ko kuma suka umarce mu da sauraron maganar da ba a shar'anta sauraronsa ba, shari'a ba ta zo ta ce a saurari wannan maganar ba, kamar waƙa. Babu inda zaka samu shari'a ta ce ku saurari waƙa ko kiɗa ko kaza ko kaza ko kaza. To wani sai ya umarce ka ya ce to ya halatta ka saurari wannan abun, alhali kuma abun ba a shar'anta sauraronsa ba. Fa huwa bi manzilati man umira bi tadabburi kulli qawlin wan nazari fi. To yana nan a matsayin wanda ya umarni a yi tadabburi a cikin kowace magana, a yi nazari a cikinta. Domin maganan nan da aka ce mu saurara, kuma ita aka ce mu yi tadabburi. An gane? Maganar da aka ce mu saurare ta, to ita kuma aka ce mu yi tadabburi. To idan ka ce ya halatta mu saurari kowace irin magana, to kuma kana nufin mu yi tadabburi a cikinta. Da haka idan wata mawaƙiya ta zo tana waƙa ka saurara, to kuma sai ka yi tadabburi cikin wannan abin da ta faɗi cikin waƙar, don ka yi hujja da ita, ko ka yi izina, ka samu izina. Kun gane, ka samu izina a cikin wannan magana na mawaƙiyar, ka yi nazari a ciki, ka kafa hujja da ita, ka ɗauki darasi a ciki. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wata waƙar zagi ne, wata waƙar zambo ne. Yanzu in ka ɗauko waƙar Ali Makaho wannan da yake zagin ɗan Indo, akwai darasin da zaka samu a nan ciki? Zallar tsurar zagi ne yake da ashariya. Ko ka samu waƙar Ɗahiru Kakkaɓin Indo inda yake ma ɗan shayi waƙa, Allah tsine ma ɗan shayi, to anan me zaka samu a ciki? Ga ɗan banza mai dubin yawo, duk ya bi garin ga ya zagi, kowace santa akwai sansa, wato duk kwada ka bi akwai sawunsa da sauransu. Kaga wannan zagi ne ke yi, me za ka samu a ciki da za ka ɗauka kai hujja da shi, ko ka yi tadabburi a ciki, ko ka ɗauki darasi ko wani abu? To idan ka ce ya halatta a saurari kowace magana, duk ɗaya yake da ka ce ya halatta a yi tadabburi a cikin kowace magana. Domin maganar da Allah ya umarni a saurara, ita ya yi umarni kuma a yi tadabburi a ciki. Kun gane? Shi da ya ce fahuwa bi manzilati man amara bi tadabburi kulli qawlin wa nazari fi, matsayinsa ɗaya da wanda ya umarni. Fa huwa bi manzilati man amara bi tadabburi kulli qawlin wa nazari fi, matsayinsa ɗaya da wanda ya umarni a yi tadabburin kowace magana, a yi nazari a ciki. Aw bi tadabburi lil kalam alladhi lam yushra tadabburuhu wa nazaru fi, ko kuma a yi tadabburin magana da ba Allah bai shar'anta ta ba, bai shar'anta yin tadabburi a cikin ta ba, bai shar'anta yin nazari a ciki ba, shi ma ita ma kuma ya halatta kenan ka yi tadabburi a ciki. Mutum yayi zagi, ka yi tadabburi a ciki. Mutum yayi ashariya, ka yi tadabburi a ciki, ko ka yi hujja da ita, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. Wannan kaga hankali ba zai ɗauka ba. Yace fal munharifuna fi an-nazri wal istidlal bi misli hadhihi al-aqwal. Yace mutanen da suke karkatattu ne, sun samu karkata ta wajen a wajen nazari da kafa hujja, sun samu karkata bi misli hadhihi al-aqwal, da irin wa'annan maganganun, cewa wannan lamun din lil umum ce, allazina yastami'una al-qawla, ana nufin kowace irin magana ya halatta ka saurara. Min ahli al-kalam al-mubtadi, zaka same su suna daga cikin ahli al-kalam al-mubtada, suna daga cikin ahlul kalam waɗanda wato abin nan, suna daga cikin ahlul kalam wanda suka kirkiri wannan maganan, ko kuma al-kalam al-mubtada, magana da aka kirkira. Al-kalam al-mubtada, magana wadda aka kirkira, ma'ana su ne suka kirkiri wa'annan maganganun da wa'annan usul nasu na ahlul kalam, Wanda kuma suke ɗora mutane akan wannan, suke ɗauko nasoshi na sara'a suna auna su da wa'annan kalam nasu da suka ƙirƙira. Idan Qur'ani ya dace da kalam ɗinsu su karɓa, in ya saba su ajiye Qur'ani su tafi akan kalam ɗinsu. Kuma wannan kalam ɗin nasu ƙirƙirarre ne, maganganu ne da su suka ƙirƙire su a hankalcensu ta hanyar tunaninsu da wahaminsu na hankali. Suka yi tunani, suka assala wasu usul, suka ajiye su, suka ce wasu ƙawa'id ne kulliya ko kuma ƙawa'id ne daruriya, ahkam ne daruriya, wanda da haka dole a yadda da su saboda hankali ya gamsu da su 100%. To duk nassin da ya zo ya ci karo da su, sai dai shi nassin a ture shi, amma ba za a ture wannan asalin ba. To wannan kalam ne za ka samu duk wannan kalam ɗin nasu kalam ne ƙirƙirarru, maganganu ne da suka ƙirƙira, magana ce wadda take ƙirƙirarriya. Shi ne Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda suke karkatattu ta fuskar nazari da kuma hujja da kafa hujja da irin wa'annan maganganun, za ka samu maganganu ne da su suka ƙirƙire su. Amma in ka koma ma a lugar Larabci za ka samu ba haka abin yake ba. Misali faɗinsa cewa wannan lamun ɗin da ta zo cikin lafazin allazina yastami'una alqawla, lamun ɗin na ya ce lil istighraq ce wal wat ta'mim, lit ta'mim ce wal istighraq. Laraba ba sa faɗar haka a ka'idar Larabci, ba haka abin yake. Wani asalin su ne, wata magana su ce da su suka kirkira, kuma sai suke so su ɗora mutane akai, kuma su yi hujja da wannan abin da suka kirkira ɗin a matsayin shine hujja wajen halatta a saurari waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da sauransu. Alhali wannan abin ma in ka koma wajen Larabawa da suka saba magana da Larabci, wannan lamun ɗin ba sa kiranta abin nan, ba sa kiranta lil umum wal istighraq haka alal itlaq, lit ta'rif suke ce mata. Lamun ce da take zuwa lit ta'rif, an gane ko? Lit ta'rif take zuwa, ba lil umum wal istighraq ba. To kaga dora ta ko kuma fassara ta ba ta ma'anar ta zo ne, tana zuwa ne lil umum wal istighraq, magana su ce da su suka kirkira. Amma Laraba ba sa faɗar haka. Al din suna kawo ta ne lil me? Lit ta'rif. Ta ce wannan ma'arifa ce, al ce lit ta'rif. Gashi Ibnu Taymiya zai magana akan wannan, yace wa zalika anna lama fi lughati al arab, ce saboda ita lam a yaren Larabci hiya lit ta'rif, tana zuwa ne lit ta'rif ba lil umum wal istighraq kamar yadda su suka faɗa ba. Fatansarifu ila al ma'rufi inda al mutakallimi wal mukhatab. Da haka ana karkatar da ita ne zuwa ga abin nan da aka sani a wajen mai magana da wanda ake magana da shi. In ka na sa al, na kira abu da al, to wani abu ne da kai da nake gayawa ka san shi, ni ma na san shi. Wani abu ne sananne a waje na ni da kai. In na ce gidan nan ya ƙone da Hausa, gidan nan, gidan nan ya ƙone, ya nuna wanda nake gayawa ya san gidan, ni ma da nake gaya masa na san gidan. In na ce baƙon nan ya zo, ya nuna mai kai da nake gayawa ka san wani baƙo ne, ni ma kuma da nake magana na san wani baƙo ne. Amma idan na ce wani gida ya ƙone, wani gida, ya nuna gidan ba sananne ba ne, kai da nake gayawa baka san shi ba. Sai ya tambaya a ina, ta unguwa kaza ko waje kaza, ko wani baƙo ya zo. In na ce wani baƙo ya zo, ya nuna kai da nake gaya baka san shi ba. Kun gane? To haka da Larabci, ina ce ja'a daifu, baƙon nan ya zo, ya nuna ka san shi, na san shi. A wani ce ja'a daifun, wani baƙo ya zo, ya nuna kai baka san shi ba. Baƙo ne wanda ba sananne ba, ni ban san shi ba, baka san shi ba, wani baƙo ne wanda ba sananne ba. Amma na ce ja'al, ja'a daifu, na sa al, ya nuna cewa baƙon sananne ne, wani abin nan, baƙon nan ya zo, ya nuna ka san shi, na san shi. To wannan zaka fassara shi da dukkan baƙi gaba ɗaya, ka ce al ɗin listighraq ce wal umum. Inda ce ja'a ad-duyuf, baƙin nan sun zo, ya nuna wasu baƙi ne sanannu, su 10 ne ko su 20. Ja'a ad-duyufu, baƙin nan sun zo, ya nuna cewa wasu baƙi ne da kai ka san su, ni ma na san su, wataƙila su 10 ne, wataƙila su 20 ne. Amma in ka ce al ɗin Lil umum ce, ya nuna kenan duk wani bako kake nufi, kamar yadda shi Kushairi ya fassara ta a nan. Kenan duk wani bako gaba ɗaya, duk wani bako to ya zo. Haka za mu fassara? A wasu baki ne sananni a wajena ni mai magana da wajenka kai da nake gaya wa magana. Kenan lamun a larabci tana zuwa ne litta'rif, ana karkatar da ita ne ilal ma'rufi inda mutakallim, zuwa ga abin da yake sananne a wajen mai magana, wal mukhatabi, da kuma wanda ake magana da shi. Wa hiya ta'ummu jami'al ma'ruf, zaka ita tana game dukkan abin da yake sananne ne. Tana zuwa ne lil umum, amma ta'ummu jami'al ma'ruf, tana game dukkan abin da yake sananne a wajenka. An gane ko? Ba umum mutlaq ba. Da haka sai ce fallamu fil qawli, lamun din da ta zo a cikin lafazin alqawli, allazina yattabi'una alqawla, taqtadi at-ta'mim wal istighraq, tana hukunta gamewa da haɗiɗewa, lakin umumu ma araftahu, sai dai tana game, wato tana zuwa ne domin ta game abin da ka sani. Tana zuwa ne abinan taqtadi at-ta'mim wal istighraq, lakin umumu ma araftahu, wato tana game abin nan da ka riga ka san shi. Wannan abin da ka sani to ta game shi gaba ɗaya. Wa huwa al-qawl al-ma'hud al-ma'ruf, wanda shine maganan nan sananniya a wajena da kai da wajen wanda duk ya santa. Maganan nan da take sananniya bainal mukhatibi wal mukhatab, magana da take sananniya a wajen mai magana da wanda ake magana da shi. To al din takan zo ta game duk wani abu da suke ke sananne a wajen su wanda suke tattaunawa a kansa. Yace wa ma'luman, kuma abu ne sananne, anna zalika huwa al-qawlu alladhi asna Allahu alayh, abu ne wanda yake sananne, anna zalika, tabbas wannan abun da yake sananne a wajena da kai, Allah yake gaya mana wannan abun, alladhina yastami'una alqawla, wa'annan da suke sauraron maganan nan, shi Allah ya san wace magana ce, mu ma da yake gaya mana mun san wace magana ce. Wace magana ce kenan? Alqur'ani. Magana ce sananniya a wajen shi, shi da yake gaya mana, mu ma kuma da yake gaya mana magana ce sananne a wajen mu. Wato waɗanda suke sauraron maganan nan da na sani suka sani, fa yattabi'una ahsanahu, sai zama ma'lumun anna dhalika huwa alqawlu alladhi asna Allahu alayh, shine maganan nan da Allah ya yabo a kansa. Wa amarna bi istima'ihi, ya umurce mu cewa mu saurari maganar, wa tadabburi lahu, sannan mu yi tadabburi game da maganar, wattiba'ihi, sannan kuma mu yi biyayya ga maganar. Ita ce maganar nan dai alqur'ani, wanda Allah ya yabi masu sauraron alqur'ani, masu karanta qur'ani suna sauraron sa, ya yabi masu sauraron sa, ya yabi masu tadabburin sa. Ita ce maganan nan sananniya alqur'ani, wanda Allah ya yabi, ya yabo a kansa, ya yi umarni a saurare shi, ya yi umarni a yi tadabburin sa, kuma ya yi umarni a yi biyayya gare shi. Fa innahu qala fi awwali hadhihi sura, ya ce domin Allah ta'ala ya faɗa a farkon wannan surar, wadda wannan ayar da suke hujja da ita ta zo, wadda ita ce suratul zumar. Ayar ta zo a suratul zumar ne. To a farkon wannan surar Allah ya buɗe surar ne da ambatan alkur'ani, ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Tanzilul kitabi, ya ce saukarwar littafi, wato yadda shine alkur'ani, min Allah, wanda yake ya zo ne daga Allah al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Ma'ana alkur'ani wani tanzil ne, littafi ne saukakke. Waye saukar da shi? Allah ne. Saukakke ne daga wa? Min Allah. Allah nan kuma shine al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Sai ce inna anzalna ilaykal kitaba. Kaga dai ambatan kitab ɗin nan da ya zo. Ayan farko ta suran da maganar littafi aka fara, tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Aya ta biyu ma aka ce inna anzalna min Allah al-aziz al-hakim. Sannan aya ta biyu ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Lalle mu mun saukar maka da littafin nan da gaskiya, da haka fa'budillah, ka bauta wa Allah, mukhlishan lahu ad-din, kana mai tsarkake addini a gare shi. Ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis.
Addini wanda yake karɓaɓɓe, abin nan tsarkakakke, shine na Allah wanda Allah yake karɓa. Addinin da Allah yake karɓa ya bayar da sakamako a kai shine addinul khalis, addinin da aka tsarkake shi, ba riya ba shirka a cikinsa. Malai ce fa zakara fi surati kalamahu wa dinahu. Idan a cikin surar kuma idan mun shiga ciki sai muga Allah ya ambaci maganarsa da addininsa a cikin surar. Alkalimut tayyib, ya ambaci magana mai kyau da dadar magana, kalmomi masu daɗi, wal amalu salih, da kuma aiki nagari. Da ya tashi ambatan kalmomi sai ya ambaci kalmomi masu daɗi, alkalimut tayyib, kalma mai daɗi ita aka yaba, wal amalu salih, da aikin kirki shi aka yaba a cikin surar. Yace kuma wa khairul kalami kalamullah, mafi alkhairin magana shine magana Allah. Ba wata magana da tafi maganan Allah alkhairi. Haka manzo Allah yake faɗa a cikin hudubarsa, khutbatul haja, wa khairul kalami kalamullah. Wa aslul amali salih ibadatullahi wahdahu la sharika lahu. Shi kuma asalin aikin kirki shine bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani abokin tarayya ba. Wanda shine asalin aikin kirki. Da aka ce al'amalu salih shine aikin da aka yi shi aka bauta wa Allah shi kadai a ciki ba tare da an hada shi da wani ba. To wannan shi ake cewa al'amalu salih. To wa'annan abubuwan zaka samu su ne wanda Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin sura, maganan sa mai kyau da kuma ayyuka, wato ayyuka na ƙwarai da Allah ya ambata a cikin sura. Ce kama fi qaulihi, kamar da zo a cikin faɗin sa, qulillahu a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin, zuwa ƙarshen ayoyin. Yace qul, ka gaya musu ya manzan Allah, Allah a'budu, Allah kadai zan bautawa, mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkake addini na gare shi shi kadai. Fa'budu ma shi'tum min dunihi, daka ya ku mushrikai ku je ku bautawa duk abin da kuka ga dama wanda ba Allah ba. Qul, ka gaya musu ka ce innal khasirina, lallai asararru tababbu su ne alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, su da wanda suka yi hasarar kawukansu da kuma iyalansu a ranar gobe kiyama, wanda su ne asararru. Ala, ku saurara, zalika huwa al-khusran mubin. Mutum yayi asarar kansa da iyalansa a ranar gobe kiyama, wannan shine ita ce asara mabayyaniya, ita ce bayyananniyar asara. To haka Allah ya ci gaba da kawo ayin tun daga aya ta 15 har ya zuwa aya ta 18 da ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To kaga inda ayar ta zo, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron magana amma sai su bi ahsanahu, sai su bi mafi kyau daga cikin maganar. To kaga idan muka kalli siyakin ayoyin da malam ya tsallake tun daga inda yake cewa a inda ya ce ala zalika huwal khusran mubin, sai ce lahum min fawqihim zulalun minan nar, suna da inuwoyi na wuta a saman su, za a yi musu rumfa da wuta, rumfa ta wuta, wa min tahtihim zulal, ƙarƙashin su ma kuma akwai wato ainihin inuwoyi na wuta. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, wannan shine abin da Allah yake tsoratar da bayansa da shi. Ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsoro na. Yace wallazina yajtanibu taghuta, su kuma waɗanda suka kaurace wa dagutu, an yi abuduha, suka kiyarda su bauta wa dagutu, wa anabu ila Allah, suka koma suna masu tuba zuwa ga Allah, lahumul bushra, to suna da albishiri. Fa Bashir ibad, da ka kai wa bayina albishir. Wani bayi? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Kaga cikon ayoyin su ne allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron magana. Alqawla a nan ana nufin me? Abubuwan can da aka buɗe aya da su, su ne alqur'ani da maganganu wanda suke masu kyau. Fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyau, sai su bi mafi kyau. Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullah, to wa'annan su ne wanda Allah subhanahu wataala ya shiryar da su, wa ula'ika hum ulul albab, kuma wa'annan su ne ma'abuta hankula.
Yace summa qala ba'da zalika, sannan bayan wa'annan ayoyin in ka tafi can aya ta 22, sai Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih. Shin wannan da Allah subhanahu wataala ya yalwata kirjinsa domin musulunci, ya zama zuciyarsa tana karɓar musulunci, tana da faɗi da za ta karɓi musulunci, ba ta kuntata da shi, fa huwa ala nurin min rabbih, daka shi ya kasance akan haske daga ubangijinsa. Fa wailul lil qasiyati qulubihim, zai zama ɗaya da wanda ba haka yake ba? Ba za su zama ɗaya ba. Haka sai ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum, bana ya tabbata ga waɗanda zakatansu suke a bushe, min zikirillah, daga ambatan Allah. Kaga ba waƙa ba kaza, min zikirillah, ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce wa'annan su ne suke cikin bata wanda yake mabayyani. Sai ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha masaniya masaniya abannan masaniya taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ce Allah ya wato nazzala ahsanal hadisi, ya saukar da mafi kyan hadisi, mafi kyan labari a matsayin kitaban, wani irin littafi, mutashabiha, wanda yake kamantacceniya da juna wajen kyau da ƙayatarwa da hukunce-hukunce, hukunce-hukuncensa wajen kyau da inganci da adalci da ƙayatarwa suna kamantacceniya da juna. Mathaniya, wanda yake mathaniya ne, ma'ana ana biyuntar da abubuwa da suke zuwa a cikinsa, ko ana maimaita abubuwa da suke zuwa a cikinsa. Mathaniya yana zuwa da ma'anar maimaitawa, yana zuwa da ma'anar biyuntawa. Dan an ambaci alwa'du, an ambaci alwa'id, an ambaci alkufru, an ambaci al'iman, an ambaci alhuda, an ambaci ad-dalal, ya ambaci alkhairu, an ambaci ashar, ya ambaci annaru, an ambaci aljanna. An gane mathaniya kenan, wanda yake biyuntawa, sannan kuma karatunsa yake maimaituwa ba a kosawa. Taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, ya ce fatun waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suna takura daga wannan littafin ko daga wannan hadisin idan ana karantawa, saboda jin tsoron Allah. Thumma talinu juluduhum, sannan sai fatunsu kuma su yi laushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikrillah, zuwa ga ambaton Allah. Mala Ibn Taymiyyah ce fa asna ala ahli as-sama'i wal wajdi lil hadisi alladhi nazzalahu. Kaga a nan sai Allah yayi yabo akan ma'abuta sauraro, wanda kuma in sun saurara, sauraron yake musu tasiri a cikin zuciya, suke samun alwajdu, ma'ana sauraron ya musu tasiri har fatun su ya takura, su takura, sannan kuma fatun su yi laushi, zukatan su yi laushi zuwa ga ambaton Allah. Shi alwajdu din, ba wai su saurara ta zo mu ji ta ba. In sun saurara, sun saurari labarin, sun saurari maganar Allah, sai ta yi wa zukatan nasu tasiri. Wajilat qulubuhum a wata aya, zukatan sai su firgita. Wani guri kuma ala bi zikrillah tatma'innu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatan su sai su samu natsuwa da ambaton Allah. Dan kuma taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, an ambaci takuran fata, kamar kai ne idan ka ji wani abu mai muhimmanci ko mai tsoratarwa, sai ka ji gashin jikinka ya tashi. Haka ne ko? Sai ka ji duk gashin jikinka ya tashi. Shi ne aka ambata ana. To wannan gashin jikin da ya tashi ai tasiri ne na zuciya. Abin ya yi tasiri ne a zuciya, ya sa mata tsoro ko kwaɗayi ko wani abu irin wannan, sai gashin jiki ya tashi. Sannan kuma sai fatan su yi laushi, haka zukatan su yi laushi zuwa ga ambaton Allah. Sai Allah ya yabi Ahlus sama wal wajd lil hadisi allazi nazzalahu. Amma sama din da kuma wajad din zuwa ga labarin nan da ya saukar, shine mai alqur'ani. Kenan wanda Allah ya yaba su ne masu sauraron alqur'ani har yayi musu tasiri, fatansu su takura, zakatansu su yi laushi. Su ne wanda Allah ya yaba. Wa huwa ahsanul hadis, wanda wannan kuma labarin shine mafi kyan labari, kamar da aya ta faɗa. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha wa huwa ahsanul hadis. Wa lam yuthni ala mutlaqil hadisi wa mustami'ihi. Allah bai yabi masu sauraron sakakken labari ba. Allah bai yabi Wato bai yi yabo akan sakakken labari ba, kuma bai yi yabo akan masu sauraron sa ba. Inda ce sakakken labari shi da kowane irin labari, kamar da shi Kushairi ya faɗa. Allah bai yi yabo akan wannan ba. Shi cewa ya kaga Allah ya yabi wanda suke sauraron kowane labari, haka Kushairi ya faɗa a farkon fasalin. Shi da shi Ibn Taymiyyah ya buɗe fasalin. Qala Abul Qasim al-Qushairi fi bab as-sama: قال الله تعالى: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال أبو القاسم: اللام في قوله القول تقتضي التعميم والاستغراق، والدليل عليه أنه مدحهم باتباع الأحسن. Allah ya yabe su bittiba'il ahsan. Jana Ibn Taymiyyah ya ce ba haka ba ne ba. Allah bai yabo akan kowace magana ba. Akwai magana da take a bar yabo, akwai magana da take a bar zargi. Sannan Allah bai yabo akan masu sauraron kowace irin magana ba. Akwai sauraron magana da yake abin yabo ne, shine sauraron Qur'ani da wa'azi da sauransu. Akwai kuma sauraron maganganun da suke menene abun zargi ne. Bal tadammana siyaqu thana'a ala ahli dhikrihi wa istima'i li hadisihi. Zaka samu siyaƙin ya ƙunshi yabo ne akan ma'abuta ambatan Allah da kuma sauraron labarin da Allah ya saukar. A kansu Allah subhanahu wataala yake yin yabo. Siyaƙin abin da ya nuna kenan, Allah yana yabo ne akan ma'abuta zikiri, masu ambaton Allah, masu sauraron labari da Allah ya saukar. Kama jama'a bainahuma fi qawlihi, kuma da Allah ta'ala ya hada tsakanin biyun, tsakanin zikirin da kuma maganan nashi, ya hada su a cikin aya guda ce: alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqq. Yace alam ya'ani lil ladzina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zakatansu su riƙa samun natsuwa da khushu'i saboda ambaton Allah, zuwa ga ambaton Allah, lokaci bai yi ba? Amsar shi ne lokaci yayi. A matsayinka na mai imani, in an karanta Alkur'ani ko in ana ambaton Allah, zuciyarka ta riƙa samun natsuwa, tana samun khushu'i. Wama nazala min alhaq, da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Har yanzu lokaci bai baga masu imani da zukatansu za su kaskanta zuwa ga wa'annan abubuwa? Sai Allah ya ambaci abubuwa guda biyu: zikirillahi wama nazala min alhaq. Yake tambaya, lokaci bai yi ba? Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaq. Har yanzu lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu su kaskanta zuwa ga ambaton Allah da kuma abin da ya saukar na gaskiya? Ashe kaskantuwar zukata zuwa ga wa'annan abubuwa guda biyu shine abin yabo, zikirin Allah da abin da Allah ya saukar na Alkur'ani. A kansa yake yabo a cikin wannan surar. Wa fi qawlihi, haka a cikin faɗin sa ta'ala, ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Yace kadai masu imani so dai alladhina idza zukira Allah, waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu sai su firgita saboda tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ayoyin su ƙara musu imani. Kaga nan ma abubuwa guda biyu hada da zikiri da kuma ayoyin Allah. Kadai muminan gaskiya, kaga yaban su Allah yake, su ne allazina idza zukira Allah, wanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su birgita, su tsorata. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan ana karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai ayoyin su kara musu imani. Akan wannan Allah yayi yabo, sauraron zikiri, ambaton Allah kenan, da kuma me sauraron abin da Allah ya saukar na ayoyi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala, wannan a suratul Anfal aya ta 2, mun yi tafsirin ta a wani sati da ya gabata ba da dadewa ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. Yace wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, kaga abin da Allah ya saukar kenan na alqur'ani, idan ana karanta shi to fastami'u lahu, ku saurare shi. Kaga inda ya ba da umarni, ga abin da Allah ya ba da umarni a saurara shine alqur'ani.
Ba waƙa ba, ba kiɗa ba, ba bege ba, ba kaza ba kaza ba, ba mindiri ba. Cewa yi wa idza quri alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku yi sauraro zuwa ga wannan alqur'anin, wa ansitu, sannan ku yi shiru, ku daina hayaniya, la'allakum turhamun, domin a jikanku, a yi muku rahama. Wannan kaga ambaton Qur'ani ya zo ko ya ba da umarni a saurare shi. Sai ce kuma wazkur rabbaka, sai ya ambaci zikiri kuma. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, ma'ana a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai jin tsoro. Tadarru'an ay tazallulan lahu, wa khifatan ay wa khaifan minhu, kana mai kaskantar da kai a gare shi, kana mai jin tsoronsa. Wa dunal jahri min alqawli, da kuma koma bayan bayyanawa daga magana. Shi ne zama kare zama a bayyana kake yi kuma ba asirce ba, ba asirtawa kake yi ba ta yadda ba a ji, sannan kuma ba bayyanawa kake ba ta yadda za ka yi ta yin ihu. Haka ake zikiri, haka ake ambaton Allah. Kar ka bayyana kai ta ihu kamar yadda 'yan bid'a suke. Annabi ya ji wasu sahabbai suna yin irin wannan zikirin, ya hana su. Ana cikin bulaguro, in an hau guri mai tudu sai su takabbara, in an gangara su yi ta tasbihi sama sama. Sai ce ayyuhan nas, ya ce musu ya ku mutane, arbi'u ala anfusikum, ku hutar da kawukanku, fa innakum la tad'una asamman wala ghaiban, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda baya nan ba ne. Inna ma tad'una sami'an qariban mujiban, wanda kuke kira mai ji ne, makusanci, mai amsa kira. Ce innal ladzina tad'una aqrab ila ahadikum min uniqi rahilatihi aw kama qala. To wannan da kuke kira yafi ɗayan ku kusa da wuyan taguwarsa. Ya taguwar da kake kanta raƙuma, to wanda kake kira wanda shine Allah ya fi ka, ya fi wuyanta kusa da kai. To kana da buƙatar sai ka yi ihu za ka kira shi? Ba ka da buƙatar. Inda a nesa yake shi da sai ka yi ta ihu, amma a kusa yake bai da Allah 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 Allah. A nesa yake, in babanka ne ka zo kana ba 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 ba, gaura maka mari zai dan ca zai ka mishi wulakanci. Ya zaka zo gaban babanka kana ba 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 ba, marin ka zai. Ko kuma kai taɓaɓɓe ne baka da hankali sai ya ƙyale ka saboda ya san wawa ne. Amma inda hankalinka ka zo kana ihu, gaura maka mari zai. Kurma ne ni baranta na kare baba kai baba ba a babu kuɗin kari ba baba, Allah gaura maka bari zai. Ba ladabi ba ne. Ladabi shi ne ka yi magana cikin tausasawa, cikin sassanyar murya, cikin tawali'u. To haka in Allah zaka ambaci Allah haka ake so, tadarruan wa khifa wa duna al-jahr min al-qawl bil wudi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Abinda Allah ya umarni kenan. Sannan kuma kar kai shiru gum da baki kuma kai ta yi a zuciya. Wani ko sallah yake, ran na ga wani yana sallah, na ga wani yana sallah a nan masallaci inda nake bara sallah can ƙofar gidana. Mun yi raka'a biyu ya zo masu buƙi, sai ya tashi yana raka'a biyu, har ya gama raka'a biyu nan ban ga inda bakin shi ya buɗe ba. Kawai ni bakin shi kawai nake kallo, har ya yi raka'a biyu na ya ƙare bakinsa bai buɗe ba, haka gum kawai. Ba wani kurma wallahi, magana magana. Ai ina Allah Allah ya kare, yana gama ni ci kwalashi. Ina Allah Allah ya gama da ko da ya gama kamar in taɗe shi dama. Yana gamawa kawai na shaƙe shi, na yi cikin masallaci da shi. Ba sai kun je da ta kwashe ba ne. Eh. Ina shiga da shi halanka ne ba are ne ce a'a. Ya ce to kai ya. To ba irin ba a san in kai baka ce komai ba wannan bakin ka gum, baka ce ba abin da ka ce, tunani kawai kake yi, baka yi karatu ba, baka yi zikiri ba, baka yi kabbara ba, ba abin da kai, kawai tunani kake yi da zuciyarka.
Tunani kuma ba zikiri ba ne, tunani ba karatu ba ne, tunani sunansa tunani. Kenan dole bakinka ya motsa, harshenka ya motsa, sautinka ma ka riƙa ji da kanka ma, ka riƙa jin ma sautinka da kanka. Ina fatan fahimta. To haka ake son zikiri, kar ya zama a ɗaga murya sama, kuma kar a yi shi ƙasa a gumɗe baki kawai a riƙa yi a zuciya. Shi ne Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura, a cikin wannan aya. Ya ce sun maƙala ba da zalika, sannan bayan wannan sai ya ce walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin la'allahum yatadhakkarun qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Yace walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani, haƙiƙa mun bugawa mutane a cikin wannan alqur'anin min kulli masal, mun buga musu daga kowane irin misali, la'allahum yatadhakkarun, domin su yi tintintini. Sai ce qur'anan, abin da wato ya ce wato wannan abin da abin nan, wannan abin da muke son ake son su yi tintintini a cikin sa wani alqur'ani ne, ma'ana wani abin karantawa ne arabiyyan da aka saukar da shi da harshen larabci. Arabiyyan balarabe da harshen larabci, ghayra zi iwajin, ba ma'abuci karkata ba, la'allahum yattaqun, domin su kiyaye dokokin Allah. Duk a cikin wannan sura, suratul zumar, wannan a cikin aya ta 28. Fa zakara alqur'ana, sai Allah ya ambaci alqur'ani, wa bayyana annahu qaddara fihi min jami'il maqayis wal amsal al madruba. Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa ya kaddara a cikin alqur'anin nan jami'il maqayis, dukkanin ma'aunai wanda za ku ɗauka ku auna ku yi ƙiyasi, wal misal, da dukkanin misalai al madruba da aka buga, domin li ajali tadhakkur, domin mutane su samu tunani, su samu tintintini. Fada'a huda ila tadhakkuri wal i'tibar. Malai ce kaga a nan sai Allah yayi kira zuwa ga yin tunani da ɗaukan lura da ɗaukan darasi, bima fihi, game da abin da yake cikin alqur'anin, min al amthali, na misalai da Allah ya buga. Da bace wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Ga misalai nan mun buga su, amma ba kowa ke hankalta su ba sai masu ilimi. Sai Allah ya kira zuwa ga yin tunani da ɗaukan darasi game da abin da yake cikin Qur'ani na misalai. Yace wa zalika yatadammanu an-nazara wal istidlal wal kalam al mashru', wanda wannan yana kunsar nazari da kuma neman hujja, kafa hujja, wal kalam al mashru', da kuma magana wadda take shar'antacciya. A cikin misalai da Allah yake bugawa, duk misali da Allah yake bugawa yana kunsar wa'annan abubuwa. A cikin misali zaka samu abin yin nazari, a cikin misalai da Allah yake buga zaka samu abin da zaka kafa hujja da shi, zaka samu maganganu da Allah ya shar'anta a cikin misalai da sauran abubuwa da Allah ya kawo a cikin Alkur'ani. Kama annahu fil ayatil ula, kamar da a cikin ayan farko, wa laqad sarrafna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal la'allahum yatadhakkarun, asna ala ahli samai lahu wal wajd. Allah yayi yabo ga ma'abuta sauraron alkur'ani, wanda in sun saurari alkur'ani ke musu tasiri har su yi tintintini a ciki. Wa zalika yatadammanu as-sama wal wajd al mashru', wanda kaga wannan shi ma yana kunsar sauraro da kuma samun al wajdu al mashru', shine samun wani ɗanɗano a zuciya wanda yake shar'antacce. Wato qur'ani yayi maka tasiri a zuciya, tasiri wanda yake shar'antacce na ka yi tunani ko ka kafa hujja ko ka yi aiki ko da abu irin wannan. Summa qala ba'da zalik, sannan bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Duk a cikin sura ɗaya ne fa, siyakin ne ma da yake koro maka. Yace faman azlamu, wane ne yafi zalunci, mimman kadhaba ala Allah, daga wanda yayi wa Allah ƙarya. Ba wanda ya fi shi zalunci, shi da azzalimi na ƙarshe, sai dai a yi daidai da shi. Faman azlamu mimman kadhaba ala Allah, ba wanda ya kai wanda ya wa Allah ƙarya zalunci. Wa kadhaba bis-sidqi, kuma ya ƙaryata gaskiyan nan, idh ja'ahu, a yayin da ya zo masa. Sai ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin, shin a cikin jahannama babu mazauni ga kafirai?
Sai ce wallazi ja'a bis-sidqi, shi kuma wannan da ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata shi, ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wanda za su rabauta. Ulaika humul muttaqun, wa'annan su ne wanda suke masu takawa, wanda za su kiyaye, masu kiyaye dokokin Allah. Wannan aya ta 32 zuwa 33 kenan. Sai ce zakar al-Bukhari, Bukhari da ya zo tafsirin wannan ayar a cikin Bukhari ko wa'annan ayoyin, sai ya ambata a cikin fi sahihi, a cikin sahih Bukhari, tafsir Mujahid, ya ambaci tafsirin Mujahid. Bukhari yana yawan kawo tafsirin Mujahid a cikin sahihi, a cikin sahih Bukhari. Yace wa huwa asahhu tafsir tabi'in, domin shine mafi ingancin tafsirin tabi'ai. A cikin tabi'ai to tafsirin Mujahid shine mafi inganci, shi yasa Bukhari yake kawo shi a cikin sahihinsa. A karatunmu na usulun fit tafsir da ya gabata mun yi magana akan wannan. Qala, sai shi abinda Imamu Mujahid yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi, wannan da ya zo da gaskiya, as-sidqi ɗin nan shi da alquran kenan. Yace alquran, ma'ana wallazi ja'a bil qur'an, shi kuma wannan da ya zo da alqur'ani, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata shi, ya ce almu'min, mumini kenan, shi da wanda ya gaskata qur'ani. To wannan ya ce yaji'u yawmal qiyamati, zai zo a ranar gobe kiyama, ya qulu, yana cewa hadha allazi a'taytani alimtu bima fihi, amiltu bima fihi. Ki wannan shine abin da ka bani, kuma na yi aiki da abin da yake cikin sa. Haka mumini zai zo a ranar gobe kiyama yana cewa Allah, wannan shine abin da ka bani, kuma na yi aiki da abin da yake cikin sa. Bukhari ya kawo shi, ta'allaqahu al-Bukhari, Bukhari ya kawo shi mu'allaq a babi na 40 kitabut tauhid, amma Ibn Hajar ya kawo shi mausul, ya ce wasalahu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya wassala shi a juz'i na 13 shafi na 495 min tariqil Faryabi, ta hanyar al-Faryabi, an Warqa bin Abi Nujayh bin Abi abin nan haka ne ko Nujayh ko Najih, al-Mujahid, daga shi Mujahid din, ma'ana mutum biyun da Bukhari bai kawo ba sai ya ambace su. Qultu, wanda yayi takhrijin hadisan na wannan littafin sai ya ce wa huwa sahihun, kuma asar din asar ne ingantacce. Ina fata an fahimta, ci asar ne wanda yake ingantacce. Fa zakara sidqa, ce sai ya ambaci gaskiya, wal musaddiqa bihi, da wanda ya gaskata gaskiyar, musniyan alaihi, yana mai yabansa. Wa zakara al kadhiba, kuma ya ambaci makaryaci, wal mukadhiba lil haqqi, da wanda yake karyata gaskiya. Wa huma naw'ani min al qawli mal'unani, alhali wa'annan nau'uka ne na maganganu guda biyu tsinannu, ababan tsinewa, ƙarya da kuma ƙaryata gaskiya. Kowanne ita ƙaryar ita kanta tsinanniya ce, ƙaryata gaskiya shi ma kuma magana ce tsinanniya. Yace wa huma naw'ani min alqawli mal'unani, wa huma wa mal'unani huma wa ahluhuma, tsinannu ne su biyun da ma'abutansu. Fa kaifa yakunu musniyan ala man istama'ahuma, to ta yaya zai kasance Allah ya yi yabo akan wanda yake sauraron su? Abubuwa ne guda biyu tsinannu, da ƙarya da ƙaryata gaskiya, tsinannu ne. To tunda kuma tsinannu ne, to ta yaya Allah zai yabi masu sauraron su? Kun gane? Sai ce wala raiba, ko shakka babu, annal bid'atal kalamiyya was sama'iyya al mukhalifata lil kitabi was sunnah tatadammanu at-takdhib ala Allah wat takdhib bil haqq. Yace to ko shakka babu, tabbas bid'a ta ahlul kalam da bid'a ta Ahlus sama, wanda muke magana su a baya, ahlul kalam irin Jahamawa, Mu'tazilawa da sauransu, Ash'ariyawa, Maturidiyawa, duk ahlul kalam ne. Was-sama'iyya, da bid'a ta as-sama, su ne sufanci, sufaye wanda suke halatta as-sama, al-mukhalifa lil kitabi was sunna, wanda suke bid'o'i ne guda biyu da suka saba wa Qur'ani da sunna. To wa'annan bid'o'in guda biyu, ya ce tatadammanu al-kadhiba ala Allah, suna kunshe da ƙarya ga Allah, suna kunshe da yi wa Allah ƙarya, wa takdhiba bil haqqi, kuma suna kunshe da ƙaryata gaskiya.
Suna kunshe da yi wa Allah ƙarya kuma suna kunshe da ƙaryata gaskiya. Sai ce kal jahamiyya, kamar jahamawa, alladhina yasifuna Allah bi khilafi ma wasafa bihi nafsahu, kamar jahamawa da suke sifata Allah da sabanin abin da ya sifata kansa da shi. Sai su sifata Allah da abin da bai sifata kansa da shi ba. Fayaftaruna ala Allah al-kadhiba, ko fayaftaruna alaihi al-kadhiba, to sai su kirkira masa ƙarya. Aw yarwuna fi dhalika atharan mudafatan ila Allah, ko kuma su ruwaito wasu asar game da wannan ƙaryar da suka kirkira su jingina wa Allah, su ce ai Allah ne ya umarni, ko kuma manzon Allah ne ya umarni, ko kuma Allah, sai su ruwaito wani athar sai su jingina wa Allah. Yace wa kullu zalika kadhibun, kaga dukkan wannan ƙarya ne, kaga sun yi wa Allah ƙarya. Wa yukadhibuna bil haqqi lamma ja'ahum, ko lamma ja'ahum, kuma sai su ƙaryata gaskiya a yayin da ta zo musu. Wa huwa ma warada bihi alkitabu was sunnah, gaskiyar da ta zo musu din shine kuma abin da alqur'ani da sunna ya zo da shi, sai su ƙaryata. Min al-khabari bil haqqi, na abin da ya shafi labari na gaskiya, wal amsal al madrubati lahu, da kuma misalai da ake bugawa domin fito da gaskiyar, duk sai su ƙaryata wannan. Yace wa dhalika kathirun min al ash'ari, wa kadhalika kathirun min al ash'ari allati yasma'uha Ahlus sama. Yanzu kaga nan ya kare magana da ahlul kalam. Kaga ya ce a cikin bid'a ta ilmul kalam akwai wa'annan laifuffuka guda biyu da ya ce tsinannu ne: yi wa Allah ƙarya da kuma ƙaryata gaskiya. A cikin bid'a ta jahamiyya akwai wannan, sukan yi wa Allah, suka sifata Allah, suna sifata Allah da abin da bai sifata kansa da shi ba, kuma gaskiyar da ta zo a Qur'ani da sunna sai su ƙaryata saboda ta ci karo da hankalinsu, sai su yi watsi da ita. To haka su ma Ahlus sama, ya ce wa kadhalika kathirun min al-ash'ari, da yawa daga cikin waƙe-waƙe, allati yasma'uha Ahlus sama, wanda sufaye Ahlus sama suke sauraro da sunan bege ko da sunan majalisi ko da sunan anashid islamiyya, waƙe-waƙen musulunci misali, ko ma da suna ka bashi, ko da sunan zikiri, ko da sunan bindiri, ko bege, ko ambato, duk dai abin da sunan da zaka bashi dai duka ɗaya ne, dukkan warja ce, duk wani suna da zaka bashi, in dai ba waƙa ba, waƙe irin wanda za a yi shi da baitittuka na ilmantarwa, ko wani nazimi na ilimi, ko wani nazimi na yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai, ko wani abu da ya shafi musulunci wanda babu shirka a ciki, wannan babu laifi mutum ya yi wannan. Daman nan abin da muke magana waƙa da ta saba ma shari'a. A duk lokacin da muke maganan waƙa, waƙe, muna magana akan waƙe da ya saba wa shari'a. Duk wani waƙe ko wata waƙa da aka haɗa ta da kiɗi, ko ƙur'ani ne aka haɗa da kiɗi, ya zama haram. Kana alhamdulillahi rabbil alamin da sai a haɗa da music, ya zama me? Kaga dai ƙarshen magana dai ƙur'ani, sai ka zo kana rera karatun ƙur'ani sai aka haɗa shi da piano, to sauraron shi haramun. Kun fahimci wannan? To balantana wani bege ko wani yabo ko kaza, da zaran an haɗa da kiɗi ya haramta. To zallar begen wanda ba a haɗa da kiɗi ba, to kar ya ƙunshi shirka a ciki, kuma kar ya ƙunshi guluwi, kar ya zama akwai guluwi, kuma kar ya zama akwai shirka. Kuma wajen sauraron kuma kar a yalwata da yawa har ya shagaltar da zuciya daga Ƙur'ani, kuma kar a tsunduma ciki da yawa kuma ya zama kamar kai kawai ɗan bege ne kai, daga ina kake bege, ina zaka je bege, babu Ƙur'ani, shi ba kuma wata matsala ce. To shine mala yake cewa to haka su ma waƙe-waƙen da Ahlus sama suke saurare, qad yatadammanu min al-kadhibi ala Allah wa at-takdhibi bil haqqi anwa'an, shi ma yana kunsar yi wa Allah ƙarya da kuma ƙaryata gaskiya nau'uka da yawa. In ka bibiyi wannan waƙe-waƙen da wannan begen da ake ta yi ana jingina wa manzan Allah ko ana jingina wa Allah, wanda zaka duk ƙarya ne. Abubuwan da ake faɗa kashi 80 duka ƙarya ake faɗa, sauran kuma ka samu akwai shirka, akwai guluwi, akwai abubuwa ciki. Domin duk waƙe in wanda zai yi shi ba malami ba ne wanda ya san aƙida, in dai ba malamin aƙida ba ne zai yi wannan begen, to sai ka samu ya garwaya shi da wani abu na shirka ko guluwi. In dai ba malami ba ne wanda yake ya san aƙida, ya san tauhidi, Inda wa'annan jahilan ne za su yi jahili fitik kace ya karanta maka Qur'ani, ya gaya maka ka'idodin musulunci, bai san ko ɗaya ba, wai shine zai je shirya waƙe. A shirme ne zai sa zaka ji zaƙin murya. Wannan zaƙin murya ba shine abin la'akari ba, me ake faɗa, me ake faɗa shine abin magana, shine abin dubawa. To zaka samu wa'annan maganganun ko wa'annan waƙe-waƙen nasu suna ƙunshe da yi wa Allah ƙaryata Allah, yi wa Allah ƙarya da kuma ƙaryata Allah nau'uka masu yawa. Zai zo ya bayani in mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Ya ce kai nafsul intisari lima khalafa shari'a, ya ce ba ma abin nan ba, taimakawa abin da ya saba wa shari'a shi kansa laifi ne. Ka taimaki abin da ya saba wa shari'a shi kansa laifi ne. Waƙa ta saba wa shari'a ko ba ta saba ba, taimaka mata laifi ne. Taimaka mata laifi, duk abin da ya saba ma shari'a taimaka masa shi kansa laifi ne. To barantana kuma akwai ƙaryata Allah ciki, akwai ƙaryata gaskiya ciki, akwai guluwi ciki, akwai shirka ciki, akwai bid'o'i ciki. To kaga abubuwan sai su zo su taru su yawa, ba da za a yi ka halatta wannan abun kuma ka ce daidai ne. A nan za mu tsaya saboda lokaci, in mun zo za mu ci gaba da gabar da muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.